Daga marubutanmu. Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Bayan sallar Isha, Sis Fatima ta fito ta ce da su Yaya Ahmad, za ku iya shiga ku ganta. Ai da sauri Yaya Ahmad ya ja hannun Nana suka shige. Hajiyar shi ta ce, ikon Allah sai kallo, babana babu ta ido. Ta ƙarasa maganar tana murmushi cike da so da ƙauna. Anti Kubra kuwa sai sake rungume bebin take. Suna shiga suka sami Anti Aisha a zaune tana hutawa. Ƙarasawa suka yi da sauri suna jera mata sannu. Kallon su take cike da so da ƙauna, ganin yadda suke ta zumuɗin tare da riƙo ƙafafunta. Yadda suke ta zumuɗi kamar wannan karan ne haihuwarta na farko. Yaya Ahmad kuwa ƙarasawa ya yi ya tsugunna kusa da ƙafafuwanta tare da riƙo su yana sumbatar jikinta. Murmushi Anti Aisha ta yi tana kallon Nana, wacce ita kuma ta yi ƙasa da kai. Ƙaraso, ƙaraso mana Nana, cewar Anti Aisha. Ƙarasowa Nana ta yi. Anti Aisha kuma ta riƙe hannunta ta nuna mata saman gadon tare da yi mata umarni ta hau saman gadon kusa da ita. Hawa Nanan ta yi ta zauna gab da Anti Aisha. Anti Aisha ta ɗago haɓar Nana tana cewa, daga ganin idanunki kin yi kuka ko? Ɗagowa Yaya Ahmad ya yi yana kallon su cike da so da ƙauna. Murmushi ya yi Nana ta yi bata ce komai ba. Yaya Ahmad ya ce, kin yi gaskiya my love, domin kuka Nana ta dinga yi. Da ƙyar Hajiya ta rarrashe mu. Dariya Anti Aisha da Nana suka ƙyalƙyale da shi. Anti Aisha kuwa ta ce, yanzu honi har kai sai da Hajiya ta rarrashe ka kamar wani Haidar. Murmushi ya yi ya ce, ai dole a rarrashe ni my love, saboda yanda muka ga kin sha wahala. Ai a haka ma na yi dauriya da kuma kika ganni a tsaye, don ma baki ganni a kwance ana sa min ruwa ba. Dariya suka ƙyalƙyale da shi baki ɗaya. Hajiya da Anti Kubra suka shigo suna yi mata sannu cike da girmamawa. Anti Aisha take amsawa. Anti Kubra ta kalli Yaya Ahmad da ke rungume da ƙafafun Anti Aisha ta ce, sai ka tashi ka fita ka ba mu waje, don kai ba ka da ta ido, ba ta ido gare ka ba. Dariya suka sa Yaya Ahmad ya tashi yana sosa ƙiya ya ce, Hajiya yaushe za su ba ta sallama ne? Dariya Hajiya ta yi tana riƙe haɓa ta ce, ai wannan amsa tana wajen ku, domin ku da asibitinku har sai an ba ku sallama. Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, Hajiya sai gobe zan koma gida. Hajiya ta ce, a'a Aisha, tunda Allah ya sa jikinki da ƙarfi, gara mu je gida ki samu ki yi wanka, don har na kira Habi na ce su ɗora ruwan wanka. Mu nan muna nan zuwa. Yaya Ahmad ya ce, yauwa Hajiya, shi ya sa nake ƙaunarki. Ya ƙarasa maganar yana kaɗa kai. Anti Kubra ta kai mishi duka a gadon baya ya fice yana dariya. Hajiya ta ce, Aisha, saboda kin samu sabuwar bebi shine ko ki tambayi a wace duniya Aliyu yake? Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, la wai Haidar, ai na san duk yanda aka yi yana wajen Rukayya ko gidan Anti Kubra wajen su Zina.
Murmushi Hajiya ta yi ta ce, yana wajen su Zinat, domin ita Rukayya yanzu ƙaninta ya zo ya ɗauke ta, wai Hajiyarsu tana son ganinta. Anti Aisha ta kalli Nana ta ce, Safwan ya zo asibitin nan? Nana ta ce, eh ya zo, har da Nabila suka ɗauke ta suka tafi. Hajiya ta ce, yauwa, sunan ƙanwar tasu dama na manta. Anti Kubura ta ce, wannan fitsararriyar yarinyar sam na kula ba ta da kunya. A gaban idonmu ta zo tana karairaya, wai ita dole barka ta zo take wa baban Haidar. Shi kuwa yana faman ɗauke ko kallonta ɗauki ko kallonta ma bai yi ba. Sam yarinyar ba ta da kunya. Bata kwanta man ba. Hajiya ta ce, Allah dai ya shirya, shi yasa nake son Nana saboda kamun kai da kuma nutsuwa. Ai ana son mace mai kamun kai, ba a ce mace da zaran ta ga namiji jikinta yana ɓari ba. Haba. Murmushi Anti Aisha ta yi da ta ji abin da Nabila ta yi, haka ne ya sa dama take jin tsanar Nabila saboda rashin kamun kai. Ma'aikatan asibitin suna ta shigowa suna wa Anti Aisha barka tare da ɗaukan hotuna da bebi da kuma daga nan suka ɗunguma zuwa gida. Wajajen ƙarfe 10 bayan Anti Aisha ta yi wanka ta shirya, bebi ma an yi mata wanka sai ƙamshi suke zubawa. Kiraye-kirayen waya kuwa ta ko'ina. Yaya Sadiq ma ya kira cikin farin ciki yana mata barka. Hajiya Babba ma da murna ta kira tana mata barka tare da cewa sai ta zo, sai ta zo. Mimi da Nana kuwa video call ake ta zubawa tare da ƙarawa Mimi fuskar bebin tana gani da tana gani. Murmushin Momi ta yi cike da so da ƙauna ta ce, kai wannan bebi kishi nake yi fa da ita. Kada ba zan bari Alhaji ya yi ido huɗu da ita ba domin ƙwace za ta yi mun. Dariya su Mimi suka yi suka ƙyalƙyale da shi. Mimi ta miƙe da sauri ta fita falo. Alhaji Mudassir da ke zaune cikin yaran shi suna kallo, Mimi ta ƙarasa kusa da shi tana cewa, Daddy, ga bebin Anti Aisha ka ganta. Ka gani? Da murmushi Alhaji Mudassir ya karɓi laptop ɗin yana ganin bebin da Nana gwara-gwara yake ganin su a ciki kamar TV. Murmushi Nana ta yi ta ce, Daddy, ina wuni? Da farin ciki ya amsa yana cewa, ka ga mutanen Lagos, kin guje wa Lagos kin dawo Kano, kin yi shiru abinki. Murmushi Nana ta yi ta ce cike da kunya. Alhaji Mudassir ya ce, Masha Allah, tabarakallah, bebin fine girl da ita, gata da girma. Dariya Mimi ta yi ta ce, Alhamdulillah Daddy, dama abin da nake so kenan in ji ka ƙyasa. Dariya ka ƙyasa da wannan bebin. Momi da ta fito daga bedroom ta ji abin da Mimi take cewa, rankwashi ta yi mata ta kai wa Mimi a kai tana cewa, murna kike saboda Alhaji zai min kishiya? Dariya Yaya Salman da su Zayyad suka ƙyalƙyale da shi. Mimi ta dafe kai cike da shagwaɓa. Usaini ya baki idan ya faki idon su Momi da Zayyad suka ƙyalƙyale da dariya tare. Mimi ta dafe cike da shagwaɓa. Momi ya yi mata gwalo. Buga ƙafa Mimi ta fara yi tana cewa, Momi, kin ga Usaini ko? Ta ce, rabu da yayan nan na banza. Suka sa dariya. Mimi ta ƙarasa kusa da Daddy za ta ansar laptop ɗin, sai ta ga ashe gaisuwa suke da Anti Aisha. Haka ne ya sa ta kara kai ta kaɗa kai tana, Anti, sannu da ƙoƙari. Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, yauwa rigimammiyar rigimammiyar. Murmushi suka sa dariya gaba ɗaya. Bayan sun gama suka miƙa wa Momi ita ma, daga haka suka yi sallama.
Kwanan Anti Aisha 3 da haihuwa, Hajiya Babba ta biyo Yaya Sadiq da zai dawo domin yi wa Anti Aisha barka. Daga gidan Anti Aisha ta wuce gidan Hajiyar Yaya Ahmad ta yi mata barka ita ma. Ita ma bayan ta dawo ta yi wa bebi wanka kafin ta juya zuwa Kaduna ɗin, ta ce ita ba za ta kwana ba domin ƙanwar Yaya Sadiq ta zo daga Malaysia ita da yaranta. Dama tun da aka yi mata aure mijin ya ɗauke ta suka wuce domin can yake business ɗin shi. Haka ne ya sa Hajiya bata kwana ba, ta kama hanya ta juya. Dama ita Anti Samiran ta ce ba za ta zo ba sai ana gobe suna. Anti Rukayya kuwa ba su haɗu da Hajiya ba domin har Hajiya ta zo ta tafi Anti Rukayya ba ta dawo daga banki ba. Ta kuwa yi takaici da ta zo ta ji Hajiya ta zo har ta wuce ba su haɗu ba. Yaya Sadiq kuwa tun da ya dawo bai ce wa Anti Rukayya komai ba. Haka ne ya sa hankalinta ya kwanta. Ta ce tana ganin Hajiya ta manta abin da Nabila ta yi mata ne. Sai dai kuma ta ji ba daɗi da ta samu labarin zuwan Anti Samira domin ta san Anti Samira kamar Hajiya take, ba ta da daɗi idan aka taɓo su. Tana fatan Allah ya sa kada Hajiya ta faɗa mata abin da Nabila ta yi mata. Har gara Anti Zahara yayar Yaya Sadiq ce, ita ma tana da haƙuri sosai ba kuma ta da zafi idan ba a taɓo ta aka yi ba. Ana gobe suna tun safe gidan ke cike da manyan baƙi. Anti Sadiya ta zo da yaranta domin yanzu Kamfila an girma ta yi wayo tabarakallah, sai Anti Salma da yaranta da su Anti Rahama matar Yaya Bashir. Ana nan sai ga iyalan Momi gaba ɗaya, su Mimi da Yaya Salman da su 'yan biyu da Zayyad har da Ummi 'yar Alhaji Mudassir. Wajen ƙarfe 3 kuma sai ga Anti ta iso da yaranta. Da gudu su Mimi suka tare ta kuma suka kama yaran suna rungumewa. Hatta Anti Aisha murna ta dinga yi tana jerawa Anti Samira sannu da zuwa. Mama sai fama take da baƙi domin wannan haihuwar har ta fita haidar jama'a. Ko ta ina jama'a zuwa suke. Gidan ya cika da ma'aikata sai aiki ake da yanke-yanke. Har Yaya Ahmad yana cewa ai da na san haka ne da na kammala gini na an yi wannan shagalin a saman gidana, amma babu komai idan my love ta sake haihuwa a sabon baby sabon gida za a yi. Yaya Sadiq ya ce ai sai ka je ka sake bata wani cikin, ka sake bata wani cikin. Kaga nan da wata 9 sai a sake suna a sabon gida. Dariya Yaya Ahmad ya tuntsire da shi ya ce me kika ce na baka na, me kike ce na baka na zuba? Ai wannan abu ne mai sauƙi domin tana yin arba in sa ta sake karɓan wani cikin a waje domin wannan karan ba zan koma London ba har sai ta karɓi ciki kafin in tafi. Ka zuba ido ka sha kallo. Tsaki Yaya Sadiq ya yi ya ce ɗan iska kawai. A gaba na ka dinga faɗin zaka ba ƙanwata ciki. Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce Sadiq kana nuna kai kamar wani Ustaz ne bayan irinku idan kuka haɗu da mace sai dai Allah ya ƙwace ta. Murmushi Yaya Sadiq ya yi ya ce duk iskancinka ban kai ka ba domin Aisha jarumar mace ce. Ba don haka ba babu macen da za ta iya da jarabarka. Yaya Ahmad ya buɗe baki zai yi magana sai ga Nana da Mimi sun fito riƙe da yara. Anti Samira Yaya Sadiq Ya ce, "Ke zo nan, kawo min yaran nan." Nana ta kalli Mimi ta ce, "Ke wai ki kai mishi su ma Esha da Zidan." Dariya Mimi ta yi, ta ja hannun yaran ta ƙarasa rumfar da su Yaya Ahmad suke zaune. Nana ta juya za ta wuce, Yaya Sadiq ya ce, "Wallahi idan kika tafi sai na yi maganinki, ai kin san waye Sadiq sarai." Juya ido Nana ta yi za ta wuce, Yaya Ahmad ya ce, "Ƙanwata, in aike ki wajen my love?" Ƙarasawa Nana ta yi wajen ta matsa kusa da Yaya Ahmad. Kallon kallon zan kama ki Yaya Sadiq ya yi mata, ya ci gaba da yi wa yaran wasa suna murmushi. To za mu dakata a nan, in Allah ya yarda za mu ɗora a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka sami jin wannan littafi, to sai a dangwala mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ci, fa'ida ta kowa.